Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan shafi namu na SAF Technology. Darasin namu na yau zan koyar da ku yadda za ku share account ɗinku na Facebook. Misali, a cikin kake da account haka a Facebook kamar guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku, ko kuma da kake da account da na Facebook wanda yake baka haushi amma kana so ka share shi, ka rasa za ka share shi. To in Allah da inda ka bi wannan bidiyo na hankali ba tare da ka share ba, insha Allah za ku yadda ake share account na Facebook. Amma dan Allah ina so idan kai bako ne a cikin wannan channel na baka taɓa ziyarta ba sai yau, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta yadda za a ci duk abin da na dora zai samu isa zuwa gare ka. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na gaya muku, idan mutum yana so ya share account ɗinsa na Facebook, hanyoyin da zai bi shine abin da za mu koya a cikin wannan bidiyo. Amma da Allah ina so ka tsaya kalli bidiyo ɗin a hankali saboda kar ka tada wani abin ka je ka ba daidai ba ka dinga ganin kamar na gaya maka abin da bai kamata ba. Hanyoyin da zaka bi ka share account ɗinka na Facebook, zaka fara mallakar application ɗin Facebook Lite kamar da kuke ganin sa gashi a cikin wata, sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Bayan application ɗin Facebook Lite ya buɗe, ga yana searching. Kamar da kuke gani ga Facebook Lite na searching. To zaka zo dai nan gurin, ga waɗansu horizontal line nan guda uku, sai ka zo ka hau kansu kamar haka. Sai ka jira shi. Bacin ya buɗe, sai ka sako. Yanzu ga shi suna account ɗin da za mu goge, gashi nan misali aikata sunansa. Sai ka sako a hankali. Ga wani gurin da aka rubuta setting and privacy, ga nan, sai ka shige shi kamar haka. Bacin ya buɗe, ga wani gudu aka sa setting, gashi nan sako a ƙasansa, sai ka shiga cikin setting. To bacin ya buɗe maka, gashi nan ya buɗe maka option da yawa. Sai ka sauka ƙasa a hankali, ka dudduba a hankali, ka sako ƙasa a hankali. Daga wani gudu aka rubuta account ownership and control, ga nan kamar da kuke ganin mouse ina akai. To nan gurin shi zaka shiga. Bacin ka shiga, ya buɗe maka kamar da kuke gani, gashi nan yana searching. To bayan ya buɗe maka, sai ka shigo daidai gurin da aka sa deactivation and deletion. Gashi nan deactivation and deletion, gashi nan tsakiyar nan, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ya buɗe maka, ga wani guda aka ce da kai deactive account, ga kuma gurin da aka ce delete account. To kun ga yanzu tip ɗin gashi nan ina kan deactive account, to ba a nan zaka bar shi ba, sai ka sako nan gurin ƙasan da aka ce delete account ɗin nan, sai ka taɓa shi. Gashi nan, sai ka sako daidai gun da aka ce continue ɗin nan, gun da aka ce continue shi za ka shiga. To bayan ya buɗe maka, sai ka sake shiga continue to account deletion, gashi nan kamar da kuke gani. To bayan ya buɗe maka, sai ka sauka ƙasa, can ƙasa za ka sauka, ka ja hannun ka sauka can ƙasa, sai ka zo gun da aka ce delete account ɗin nan. To gashi nan dama suna account ɗin da misali a aikace. To sai ka shiga nan gun da aka ce enter your password ɗin nan, sai ka shige shi kamar haka. To a nan sai ka sa password ɗinka kamar da kuke ganin nawa password ɗin da ya sa account ɗin shine 2255SS shine, sai ka shiga continue. To kun ga bacin ya ce da kai confirm permanent account deletion, ga dai dogon turanci nan, ba a so kafin kwana 30 kawo kan account ɗin, saboda in kawo gaskiya lamari ya ɓaci. Sai ka shiga delete account ɗin again.
Gashi nan. To shine yanzu kaga account ɗin ya riga ya goge kenan. To wannan shine hanyar da zaka bi ka share account ɗinka na Facebook. Da Allah ina so idan wannan bidiyo da ka kalla maka daɗi, idan Allah ka danna mu alamar like. Idan kuma kai baƙo ne a cikin channel ɗin baka taɓa ziyarta ba, sai idan Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa tunda za a ce duk bidiyon na ɗora zai sanya ta zuwa gare ka. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.